Amincin Allah ya tabbata gare ku masu sauraro, kamar yadda muka saba ka muku sharhi kan fitattu da ma tarihin rayuwarsu. Cikin wannan sako za ku ji Netanyahu ya bayyana cewa kashe jagoran addinin Iran zai kawo ƙarshen yaƙin. Idan wannan ne farkon ka ko farkon ke shiga wannan channel, dan na subscribe sannan kuma da na kararruwa domin samun shirye-shiryen mu da zarar mun daura. Prime Minister Isra'ila Benjamin Netanyahu ya ce duk kashe jagoran addini na Iran Ayatollah Ali Khamenei ba zai ruruta rikici da ake yi yanzu ba, hasali ma zai kawo ƙarshen rikicin. A wata hira na tsawon minti 20 da tashar talabijin na ABC ta Amurka ta yi da shi, Netanyahu ya kare matakan farmaki da ƙasarsa ta kai wa Iran, inda ya kwatanta jagoran addini Ali Khamenei a matsayin wani sabon Hitler na wannan zamani. A yayin hirar, duk wata tambaya da aka yi masa game da ko shugaban Amurka Donald Trump ya sahalewar Isra'ila kan shirin kashe babban jagoran addinin, Netanyahu ya ƙi kawar da yiwuwar hakan. Da aka masa akan ko za su hari jagoran, ya ce, "Muna yi abin da muke bukatan yi. Mun hari manyan masana nukiliyar su, sannan har yanzu muna da sauran aiki da za mu yi a ɗayan ɓangare." Netanyahu ya nuna cewa sun kai wa Iran hari ne domin kare duk wata barazanar nukiliya daga Iran. Firayim Ministan, a hirarraki da ya yi a kafofin yaɗa labaran Amurka a kwanakin nan, ya bayyana rikicin Isra'ila da Iran a matsayin yaƙin wayewa da dabbanci. Ya ce akwai buƙatar Amurkawa su damu matuƙa game da harkokin da Tehran ke yi na mallakar makamin nukiliya da karfinta na makami mai linzami. Idan yau birnin Tel Aviv ne, gobe kuma New York ne, kamar yadda Netanyahu ya shaidawa wakilin ABC John Kerr. Sai Trump ya ce ana fatan za a yarjejeniya tsakanin Isra'ila da Iran, duk da cewa wani lokaci sai an baiwa hamata iska. Donald Trump ya bayyana cewa yana fatan za a cimma yarjejeniya tsakanin ƙasar Isra'ila da Iran, ƙasashen biyu da suka daɗe suna gaba da juna a siyasance da soja. Sai dai Trump ya kara da cewa a wasu lokuta lamarin ga tilas ga ƙasashen biyu su gwabza rikici kafin a samu maslaha. Trump, wadda ya yi wannan furcin a wata ganawa da manema labarai a Amurka, ya bayyana cewa yawancin rikici tsakanin ƙasashen baya zama mafita, amma sau da dama ana samun zaman lafiyan ne bayan an fuskanci wani yanayi na tashin hankali. Ina fatan za a samu yarjejeniya tsakanin Isra'ila da Iran, amma ku sani wani lokaci sai an ba wa hamata iska kafin a fahimci juna, in ji Donald Trump. To masu sauraro, kar ku manta ku danna subscribe sannan kuma da na kararruwa domin samun shirye-shiryenmu da zarar mun ɗaura.